Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci, ni ne dai naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake tare da ku a daidai wannan lokaci. Yadda muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku je ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma ga ni ɗauke da wata tsaraba ga remu. Wato tsarabar maganin matsalar ƙarancin maniyyi da kuma ƙwayayen maniyyi. Ga duk wanda ya tsinci kanshi da wannan matsala ta ƙarancin maniyyi, to ga hanya mafi sauƙi da zai kawo ƙarshen matsalar cikin ikon Allah da izinin Allah. Kuma wannan haɗi mujarrabun ne, an jarraba, an jarraba, an jarraba bila adadin. Saboda haka ku hanzarta ku yi ƙoƙari ku haɗa wannan ingantaccen haɗin maganin matsalar ƙarancin maniyyi domin magance wannan matsala. Amma kafin ne muku bayanin wannan laƙani, idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin namu, wato Musa Gyara Kayanka, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna ƙararrawar sanarwa kuma domin samun dukkanin bayanai na kowane irin magani da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi muku bayanin abubuwan da za a haɗa domin magance wannan matsala ta ƙarancin maniyyi da kuma ƙwayayen maniyyi. Wato abin da za a nema a tanada domin haɗa wannan magani shine abu ƙwara ɗaya tak zuwa biyu. Wato na farko dai dabino za a samu, na biyun kuma shine ruwa, ruwa dai wanda ake sha ko fiye wata. Wato za ka samo fiye watanka guda ɗaya, leda ɗaya kenan, sai ka samu kofi mai kyau. Ka samo dabinonka gyararru masu kyau waɗanda ba su da tsutsa a ciki. In son samu ne, in ka ga mai dabino, ka ga wanda yake da dabino mai kyau bai da tsutsa, za ka iya auno kamar mudu 3. Idan ka auno kamar adadin mudu 3 wanda zai iya ɗauka maka tsawon lokaci kana amfani da shi, saboda kada ya ƙare da wuri ka zo kana neman kuma marar tsutsa ka nema ka rasa. Amma in ka ga mai kyau tun farko, kaga sai ka saya da ɗan yawa wanda za ka iya gama wannan aiki lafiya lau ba tare da ka wahala ba wajen sake neman wani mai kyau sosai. Wato idan ka samo dabinonka, kuma wannan aiki ana yin sa a jere ne tsawon kwana 30. Wato za ka samu dabinonka masu kyau, sai ka zaɓi ƙwara 20. In ka samu dabinonka guda 20, sai ka samu ruwanka sai wata guda ɗaya. Sai ka samu ɗan kofinka, wato kamar kofin silba ɗan daidai misali hakan nan, sai ka zuba wannan fiye wata a cikin wannan kofi. Sannan dabinon nan sai ka ɗaure shi da wani ruwa mai kyau. Idan ka ɗaure shi da kyau, sannan sai ka kawo wannan dabino ƙwaya 20, sai ka zuba su a cikin wannan ruwa, sai ka sa kofin marfin wannan kofi, sai ka rufe. Idan ka jiƙa wannan dabino a cikin wannan ruwa, misali da safe kafin ka fita wajen aiki, zai wuni a cikin wannan ruwa, kar ka damu da shi. Ya kwana a cikin wannan ruwa, kada ka damu da shi. Da asuba idan Allah ya kai mu, sai ka buɗe wannan kofi kafin ka ci komai, ka buɗe wannan kofi. Idan ka buɗe, sai ka tsiyaye ruwan a cikin wani kofi. Saura wannan dabino ƙwaya 20 da suke cikin wannan kofi, sai ka kama ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya kana cin abinka. Ka cinye shi tas, da shi za ka fara karyawa kafin ka ci wani abu. Ka tabbatar shi ka fara ci, shi ne ya fara shiga cikinka. Shi ne abu na farko da ake so ka fara ci a kowace rana kafin ka ci gaba da cin wasu abubuwa. Da zarar ka cinye wannan dabino naka ƙwaya 20, sai ka ɗauki wannan ruwa sai ka shanye gabaki ɗaya, kada ka rage ko kaɗan. Sannan sai ka ci gaba da cin wasu abubuwa da ka saba ci. Sannan a lokacin da ka cinye wannan dabino ka shanye wannan ruwa, sai ka sake ƙirga wasu ƙwaya 20, ka wanke su da wani ruwa na daban mai kyau. Sannan sai ka zuba wani fiye wata guda ɗaya a cikin wannan kofi, Ka zuba wayannan dabino, sai ka sa marfi ka rufe. Wannan ka haɗa na gobe ne idan Allah ya nufa kana da rayuwar kaiwa gobe ɗin. Na gobe ne, yadda kai yau gobe ma haka za ka yi. Ka cinye wannan dabino, ka fara karyawa da shi, sannan ka shanye wannan ruwa, sannan ka sake jika wani na jibi. Za ka yi wannan aiki tsawon kwana 30 kana cin wannan dabino, kana fara cinsa da safe kenan ƙwaya 20, ka shanye wannan ruwa kullum tsawon kwana 30. Bi izinin lahi sai ka kira ka yi godiya, sai ka kira ka tabbatar da wannan aiki, wannan lakani yana yi insha Allah. Ku jarraba, ku jarraba, ku jarraba, mujarrabun ne, mujarrabun ne, mujarrabun ne, an jarraba kuma yana yi insha Allah. Ga wanda baya haihuwa ma yana ƙara yawan ƙwayayen maniyyi, ƙwayayen halitta. A yi amfani da wannan hanyar, insha Allahu za a dace. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa kada ku mance ku danna mana subscribe, kuma lambar wayar da za a neme mu domin ƙarin bayani ko kuma wata matsala ta daban ita ce 08036472402. Wannan ita ce lambar wayar da za a tuntuɓe mu domin neman ƙarin bayani ko kuma wata matsala ta daban. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.